Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraro, kana sauraron littafin Sa Maza Gudu kashi na ɗaya daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu, wadda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, ni kuma nake karanto muku shi. A wani zamani can baya mai tsawo da ya shuɗe a cikin daular Larabawa, a zamanin da babu wata hulɗar kasuwanci wacce tafi cinikin bayi, an yi wani babban birni mai suna Madinatul Zawara. Birnin Madinatul Zawara na ƙarƙashin mulkin wani gawurtaccen sarki ne ma'abocin jarumtaka, wanda ya zamo gwarzon mayaƙi kuma dodo ga dukkan sarakunan da ke nashiyar. Ana kiran wannan sarki da suna Herkub bin Aufan. Duk wani abu na jin daɗin duniya Allah ya ba sarki Herkub. Yana da 'ya'ya guda tara, amma dukkaninsu maza ne, sai mace guda ɗaya. Babban ɗansa kuwa shekararsa 38, ana kiransa da suna Lahaman. Lahaman ya gado mahaifinsa a sadaukantaka da jarumta, kuma shi ne yake jagorantar dakarun sarki a duk sa'ad da za a fita farautar bayi. A tarihin fitarsa farautar bayi sau 63 bai taɓa dawowa gida cikin rahin nasara ba, kuma duk sa'ad da ya fita baya dawowa da ƙasa da bayi 3,000. Sau tari idan Yarima Lahaman ya fita farautar bayi baya dawowa sai bayan wata 2 ko wata 3. Kashi ɗaya cikin kaso uku na ribar da bayin ke samarwa idan an sayar na Yarima Lahaman ne, ragowar kaso biyun kuwa na sarki Herkub ne. Sai dai duk dakarun da aka fita wannan farauta da su akan ba su kyautar bayi bibbiyu. Bisa wannan dalili ne a gaba ɗayan 'ya'yan sarki Herkub babu mai kuɗin Lahaman, kuma wanda mutane ke sa ran cewa za a ba shi gadon karagar sarki. To amma yi sarki Herkub ya ƙi faɗar wadda zai gaje shi. A gaba ɗaya 'ya'yan sarki Herkub su tara babu wanda ya fi soyuwa a cikin zuciyarsa saboda Gimbiya Malika. Duk abin da Gimbiya Malika ta furta tana so, in dai akwai shi a nan duniyar sai sarki Herkub ya bata, kuma babu wata alfarmar da za ta nema a wajensa ta rasa. Saboda tsananin ƙaunar da sarki Herkub ke yi wa Gimbiya Malika, ko fada zai je tare da ita yake zuwa su zauna tare bisa karagar mulki. Kuma duk taro mai mahimmanci idan ba zai samu damar halarta ba, ita yake turawa ta wakilce shi. Su kansu ragowar 'ya'yan sarki idan suna son wani abu a wajen mahaifinsu sai dai su yi kamun kafa da Malika, in ba haka ba kuwa ba za su samu ba. Wannan dalili yasa dukkanin suke yi mata biyayyar dole duk da cewa sun girme ta. Yarima Lahaman ne kaɗai baya sauraron ta, kuma sai ƙiyayya da hasada ta higa tsakaninsu, saboda ganin kamar sarki zai iya hana yi karagar mulki ya bata. In ba dan Yarima Lahaman yana matuƙar tsoron sarki Herkub ba, da tuni ya sa an hallaka Malika a sirrance domin ya huta da fargabar da ke zuciyarsa da kuma tsananin ƙiyayya da ke tsakaninsu. Babban abin da yake ƙarawa baiwa Yarima Lahaman haushi shine duk abin da yake iya yi da kuɗi ita ma Malika tana yi, har ma tana iya yin abin da shi ba zai iya ba, saboda komai tsadar abu tana iya sayansa, saboda tana yin kasuwanci a ɓoye ba tare da shi kansa sarki ya sani ba. Sai da ya zama na cewa fiye da rabin fataken birnin nata ne, kuma sai da ya kasance a nahiyar gaba ɗaya babu 'yar kasuwar da ta fi Malika safarar kayan abinci da makaman yaƙi. Bisa wannan dalili ne ta yi sabo ainin da sarakuna da ko manyan attajirai. Ababen misalai da yawa daga cikin sarakunan da attajiran ba sa ganin ta sai a ƙarshen shekara. A wannan lokaci ne take kai ziyara ƙasa-ƙasa tana karɓar cinikin da aka tara a hannun wakilanta da ke tafiyar mata da kasuwancinta. Sarki Herkub duk bai san wannan kasuwancin da take yi ba. Abin da ya sani kawai shine duk ƙarshen shekara tana shirya tafiya ta kai ziyara zuwa manyan ƙasashe huɗu don ziyartar manyan ɗakunan bauta da ke birnin Kisra, Farisa, Yaman da kuma Misra. A wannan lokaci ba a barin kowa shiga cikin waɗannan ɗakunan bauta face sarakai.
Manyan attajirai, manyan jarumai da kuma ƙasaitattun bokaye. Duk sa'ad da Gimbiya Malika za ta fita zuwa wannan gagaruman tafiya, sarkin yaƙin birnin Madinatul Zawara ne yake mata rakiya tare da dakaru 3,000 domin tsaron lafiyarta. Da ma babban boka na ƙasar wanda ake kira Muzambil bin Samrat. Wannan gawurtaccen shiri da ake yi wa Gimbiya Malika na tsauran matakan tsaro ya sa Yarima Lahaman ya kasa kai mata hari, saboda ya tabbatar da cewar shi kaɗai ne zai iya tare sarkin yaƙin nasu da kuma da bokansu, kuma inda ya tare su sai sun gane shi, tunda sun san irin yanayin yaƙinsa da irin sihirin tsafinsa. Idan kuma yaransa ya tura, sai asirinsa ya tonu, an gane shi shi ya tura su. Burin Yarima Lahaman shine sarki ya mutu ya gaje karagarsa. To abinda ya ayyana a ransa shine a ranar zai sa a kama Gimbiya Malika da uwarta a kai su kurkuku bisa hukuncin ɗaurin rai ba tare da sun aikata laifin komai ba. Sauran ƙannansa kuwa zai tursasa su su yi masa biyayya. Duk wanda ya ƙi, dole ne cikon biyu abu guda ya same shi, ko dai a ɓatar da shi ko kuma shi ma a kai kurkuku ya ƙarasa rayuwarsa a can. A ranar da ya rage sauran kwana 3 kacal Gimbiya Malika ta tafi ziyartar da ta saba yi a ƙarshen shekara ne Yarima Lahaman ya dawo daga farautar bayi. A wannan karan wata nahiya daban suka je, suka riski wata ƙaramar ƙasa, kawai sai suka afka a ƙasar da tsakiyar dare suka yi mummunar ɓarna. A daren ne sarkin garin ya yi sabon aure, yana tare da amaryarsa suna hirin morar amarcinsu kenan. Lahaman ya bayyana tsilon a gabansu, nan take aka kama sarkin aka ɗaure shi a gaban idanunsa, yana ji yana gani kuma yana kuka. Yarima Lahaman ya yi wa matarsa fyaɗe, kuma yana gamawa da ita ya zare wuƙa ya luma mata a ciki, take ta sulale ƙasa matacciya. Ko da sarki Ilairu ya ga an kashe masa masoyiyarsa, sai shi ma sulale ƙasa sumamme. Lahaman ya bushe da dariya, dubi yaransa ya ce, ku kama ya ku saka mana sarƙa, ya zama bawana. Ni ne baƙin dare mai mayar da sarki nawa. Lahaman ya dubi yaransa ya ce, ku kama ku sa masa sarƙa, ya zama bawana. Ni ne baƙin dare mai mayar da sarki bawa, kuma ni ne guguwar annoba mai zuwa babu sallama. Haka dai Yarima Lahaman ya yi ta yi wa kansa kirari har suka gama kama bayan da suke buƙata kimanin 4,000 maza da mata a cikin wannan ƙaramin gari. Bayan sun ƙone gidaje da yawa, sun kwashe dukiyoyi da yawa, nan take suka tusa ƙeyar bayan har da sarki Ilairu suka fice daga birnin mai suna Baitul Laharas, suka juya suka nufi ƙasar Madinatul Zawara. Bisa al'adar Yarima Lahaman, duk macen da ya yi wa fyaɗe take yake kashe ta. Har a birnin Madinatul Zawara kowa ya san shi da wannan muguwar ɗabi'a. Sai da sarki Yarkub ya kafa Yarima Lahaman doka cewa idan ya sake wa wata ya mace fyaɗe ko ya kashe ta, zai cire shi daga matsayin yarima kuma ya yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai a kurkuku. Sannan matan birnin suka samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Ba komai ne yasa Yarima Lahaman ya tsani mata ba, yake musu fyaɗe kuma ya kashe su ba, sai saboda ƙiyayyarsa da 'yar uwarsa Gimbiya Malika. Da mata san hakan, kuma yin hakan da yake yi ne yasa ta ji ta daɗa tsanarsa fiye da kowa a duniya. Da yammaci ne Sakaliya Yarima Lahaman ya shigo cikin birnin Madinatul Zawara tare da rundunarsa ta mayaƙa da kuma bayan da ya kama a ɗaure cikin sarƙa, nan ana bugunsu da bulala ana ingiza su. Daga ganin bayan kasancewa sun sha baƙar wahala, domin duk sun rame, akwai alamun sun sha yunwa a wannan doguwar tafiya da suka yi. Shi kuwa sarki Ilairu sau uku yana yunƙurin kashe kansa saboda baƙin ciki, amma dakarun Lahaman na hana shi da ƙarfin tsiya su tattaka shi cikin wulaƙanci da muzantawa. Duk sa'ad da sarki Ilairu ya tuna cewa an kashe masa matarsa Zelat, wacce yake matuƙar so da ƙauna, kuma ya tuna cewa an raba shi da mulkinsa, dukiyarsa, kuma shi da jama'arsa da yawa an maishe da su bayi. Dakarunsa na yaƙi kuwa kusan gaba ɗayansu aka kashe. Ko'ina a cikin birnin nasa gawawwaki ne da jini, sai ya fashe da matsanancin kuka. Ya ji ya tsani kansa da rayuwarsa gaba ɗaya. Sarki Hilairu ya kasance kyakkyawan saurayi, abin kwatance, mai ƙwarjini da haiba irin ta sadaukai, amma ko kaɗan bai kasance jarumi ba, kuma bai taɓa yin yaƙi ba a rayuwarsa. Sarautar ma tsintarta ya yi a sama, ba gado ya yi ba. Sarkinsu na da ba shi da ɗa ko jika, kuma ba shi da wani ɗan uwa face Hilairu.
Mahaifiyar Hilairu ta kasance kuyangar sarkin da ya mutu, don haka shi ɗan baiwa ne ba ɗan wata yantacciya ba. Ta haka ne ya gaji wannan sarauta. A daidai wannan lokaci Yarima Lahaman ya shigo cikin birnin Madinatul Zawara. Sai aka yi haka sai Gimbiya Malika ta fito ran gadi za ta fita zuwa bayan gari domin yin farauta a daji. A wannan lokaci tana tare da tsirarin dakaru waɗanda ba su fi su 40 ba. A daidai ƙofar riga cikin birnin suka yi kicibus. A wannan lokaci Yarima Lahaman yana cikin tsananin farin ciki bisa ganin ɗimbin dukiyar da ya samo wacce bai taɓa samun kamata ba, game da lafiyayyun bayan da ya san cewa zai sayar da su da darajar gaske. Ko da Yarima Lahaman da Gimbiya Malika suka haɗu, sai kowannen sai murtuƙe fuska suka ɓata rai kamar an aiko musu da saƙon mutuwa, da ko magana ba sa yi da juna. Ko da Gimbiya Malika ta dubi tarin dukiyar da Yarima Lahaman ya samo game da tarin bayi, sai ta kai ya kama ta, saboda ta san cewa Allah ne kaɗai ya san irin mugun zaluncin da aka yi wajen samo su. Kwatsam sai idanun Malika suka kai kan sarki Hilairu, tana haɗa ido da shi sai zuciyarta ta buga da ƙarfi. Nan take a karan farko a rayuwarta ta ji ta kamu da tsananin son ɗa namiji, don haka bata san sa'ad da ta ƙura masa idanu ba, har suka gifta juna tana wagensa. Abin da ya ƙara mata sonsa ma shine shi ma ya ƙura mata idanu cikin alamun tsananin kaɗuwa da mamaki, har ya tsaya cak ya daina tafiya sai da aka buga masa ƙurƙi a ka aka hankaɗa shi gaba yana turjewa ana daɗa bugunsa sannan ya janye. Ashe ba wani abu ne ya sa sarki Hilairu ya ƙura mata idanu ba face kamanninta ya zo iri ɗaya sak da matarsa wacce Yarima Lahaman ya kashe, tamkar an tsaga kara. Dama tun a can birnin na sarki Hilairu yaran Lahaman suka yi ta tsegumin suna cewa matar sarki Hilairu tana kama da Gimbiya Malika. Yana daga cikin dalilan ma da ya sa Yarima Lahaman ya kashe ta, tunda ya tsani Malika, ya tsani duk mai kama da ita. Har su Yarima Lahaman suka kule Gimbiya Malika, suka ba Gimbiya Malika baya, bata daina waigensu ba, kuma zuciyarta bata daina bugawa ba da zafi. Nan dai ta ƙudurci a ranta cewar ta kowane hali sai ta mallaki wancan bawa wanda ita yanzu ta kamu da tsananin son sa farat ɗaya. A farkon haɗuwa babban tayin hankalinta shine ta san cewa ko nawa za ta siye shi Yarima Lahaman ba zai siyar mata ba, saboda ƙiyayyar da ke tsakaninsu. Al'amarin Yarima Lahaman kuwa, lokacin da ya ga Gimbiya Malika ta fito ran gadi daga cikin gari tare da tsirarin dakaru, sai wani abu ya faɗo masa a rai. Nan take yi tunanin ya ɓatar da kamanninsa ya dawo cikin dajin afka masu tsaronta. Amma sai wata zuciyar ta ce da shi a'a, yin hakan abu ne mai matuƙar haɗari, domin idan asirinsa ya tonu ba za ta yi masa kyau ba. Domin akwai lokacin da kwatankwacin hakan ta faru da ƙyar ya samu ya kuɓuta daga zargin sarki. Al'amarin ya faru ne wata rana sa'ad da ana zaune a fada, duk su biyun shi da Gimbiya Malika suna zaune a fadar tare da sarki. Malika na daman sarki kuwa yana hagunsa. Sai ga wani mai gadin ƙofar gari ya shigo cikin fadar a guje cikin gigita, da zuwan sai ya zube ƙasa gaban sarki ya kwashi gaisuwa, muryarsa na rawa kuma kansa a sunkuye. Ya buɗe baki ya ce, ya shugabana, ka yi sani cewa muna kan aikinmu na gadin ƙofar gari, kawai sai muka hango ƙofar gari, kawai sai muka hango waɗansu baƙin dakaru a cikin higar baƙaƙen kaya bisa dawakai, sun rufe fuskokinsu sun nufo ƙofar gari. Ko da muka hango su muka yunƙura za mu busa ƙahon yaƙi, sai suka ja da baya suka nausa cikin daji suka ɓace ɓat, tamkar ba su taɓa wanzuwa ba. Bisa wannan dalili ne ya sa muka kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali, ya sa muka ga ya dace mu zo mu sanar da kai domin ka san matakin da ya kamata a ɗauka. Ko da jin labarin sai sarki Yarko ya bushe da dariya, sannan ya ce, ai kura ta san gidan mai babbar sanda, tsoro suka ji yasa suka ja da baya. To amma akwai wani ɓoyayyen al'amari a tare da su, domin ko da wasa ba a taɓa samun 'yan fashi ko 'yan harin da suka taɓa kusantar kusa da ƙofar garin nan ba, sai dai su yi shawagi a can wajen gari cikin dazuka. Lalle ruwa baya tsami banza, kuma da ɗan gari akan ci gari. Akwai wani munafuncin da ake shiryawa tare da wani mu. Ko da zuwa faɗin haka sai sarkin ya dubi Yarima Lahaman ya ce, ya kai Yarima, maza ka ɗebi dakaru 1000 ku je ku bi sa waɗannan dakarun su mamaye. Idan sun fice daga yankin ƙasata ku ƙyale su, idan kuma suna ciki ku yaƙe su kashe su, kada ku bar mutum ɗaya ya tsira da rayuwarsa. Ko da jin wannan umarni sai Yarima Lahaman ya miƙe tsaye zumbur da nufin ya je ya yi shiri. Amma sai Gimbiya Malika mata ya miƙe zumbur ta sha gabansa ta ce, ya kai ɗan uwana, ina roƙonka Ka tafi tare da ni domin idanuna suna son ganin ko suwaye waɗannan marasa kunya da rahin tsoro har suke tunanin za su iya kawo mana hari. Ko da jan haka sai kowa cika da tsananin mamaki a fadar, musamman ma Sarki Yabko, wanda a saninsa ko magana Yarima da Gimbiya ba sa yi, amma yau wai ita ce ke roƙonsa akan ya tafi da ita wajen gari don yaƙar abokan gaba. Lokacin da Yarima Lahaman ya ji buƙatar Gimbiya, sai ya dubi sarki domin ya ji ta bakinsa ko zai amince ya tafi da ita. Bisa ga mamaki sai ga sarki ya amince. Abin ya baiwa kowa mamaki a fadar, saboda an san cewa a duniya babu abin da Sarki Yarkub ke so sama da Gimbiya Malika, kuma baya yarda ta je wani wuri mai haɗari, kuma ya san irin ƙiyayyar da ke tsakaninta da ɗan uwan nata Yarima Lahaman. To amma me yasa yanzu ya amince ya tafi tare da ita zuwa yaƙi? Ita kanta Gimbiya Malikan sai da ta yi wa kanta wannan tambayar a cikin zuciyarta. Nan dai Malika ta bi Yarima Lahaman a baya cikin farin ciki suka fice daga cikin fadar. Suna fita Lahaman ya yi gari yaƙi ya tara dakaru 1000 suka yawa. Ita ba Malika sai aka kawo mata nata dokin tawa suka fice daga cikin gidan sarautar, suka nausa cikin daji suna masu bin sawun dawakan da suka gani. Ko da suka iso wani wuri inda hanya ta rabu biyu, sai Lahaman ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak, ya yi nazarin hanyoyin, sannan ya juya ya dubi Gimbiya Malika ya ce, da ki tsaya a nan ke da rabin dakaruna don tabbatar da tsaron lafiyarki, ni kuma da sauran dakaran za mu shiga ciki har sai mun isa inda waɗannan abokan gaba suka ɓuya. Jin wannan batu sai Malika ta ce, a'a, ba haka za a yi ba, ai yanzu baka da tabbacin cewar hanyar da za ka bi sai abokan gabar suke, sai dai mu ma mu bi ɗaya hanyar, idan muka riske su sai mu yaƙe su, in kuma kai ne ka riske su ka yaƙe su. Sa'ad da Yarima Lahaman ya ji wannan batu sai murmushi ya ce, idan wani tsautsayi ya same ki kada ki ga laifina, tunda dai ni ga inda na ce ki tsaya kuma kika ƙi. Malika ta maida Lahaman martanin murmushi ta ce, sakiranka tamkar tsumma a randa, domin kansa tsautsayin baya zuwa kusa da Malika, in ku ya zo sai dai ya shafi waninta amma ba ita ba. An yi gumin zuwa cikin dajin an kashe gaba ɗaya dakarun da ke tare da Malika, amma ita ta tsira da rayuwarta da lafiyarta. Aka dawo gida da ƙyar Yarima ya kuɓuta daga zargin sarki bayan ya sa tambayoyi har yana haɗa gumi. Duk da Yarima ya yi wannan tunanin sai ya ƙudurce a ransa cewa sai ya dawo cikin dajin ya kashe su farar ɗaya, sannan ita ma ya kashe ta, kuma ya alaƙanta mutuwarta da 'yan fashi ko miyagun dabbobin daji. Abu na biyu kuma da ya faɗo masa a rai shine ko da ba kashe ta ba to lallai ba zai bari ta mallaki wannan bawa nasa ba, wato Sarki Hilairu, saboda ya lura da irin kallon da take masa ya gane cewa ta kamu da sansa. Lokacin da Yarima Lahaman ya isa gida sai ya ware bayi maza da guda 70, mata guda 30, waɗanda su ne mafi lafiya da ƙwarjini da kyawu, ya sa aka kai su can wani gida nasa na musamman wanda ba kowa ba ne ya san da shi, aka ɓoye su a can da zummar cewa ba za a sake fitowa da su ba sai ranar da babbar kasuwar birnin da ke ci, domin ya sayar da su da daraja ga manyan attajirai. Daga cikin bayan guda 100 kuwa har da Sarki Hilairu. Sa'ad da aka kai su Hilairu wannan gida aka watsa su zuwa cikin ɗaki, ya so ga an kawo musu abinci da abin sha lafiyayye wanda rabansa da su ci irinsa ya fi kwana 40 tun kafin a kawo wa birnin su hari. Nan fa bayan suka ruɗe suka kama wa wasu abinci suna ci kamar dabbobi, mazansu da matansu, har suna kokowa. Shi kuwa Sarki Hilairu sai ya zuba musu idanuwa kawai yana kallon su shashashu, ya riƙe kimarsa. Sarki kuma ya ƙi neman abincin duk da yunwar da yake ji, kawai sai ya koma gefe ɗaya ya zauna ya ɗaga kan sama yana tunani. Ba komai yake tunowa face fuskar Gimbiya Malika. Da ke tambayi kansa a cikin zuciyarsa ya ce, wai shin matata bata mutu ba ko kuwa wacce ce na gani ɗaza wacce na gani ɗaza aljana ce da har za ta biyo ni tana yaudara ta? Ashe Yarima Lahaman ya sa dakarunsa su zuba ido sosai akan Hilairu saboda kada ya kashe kansa ko ya yi yunƙurin guduwa ko kuma a turo a sace shi. Sarki Hilairu na zaune cikin wani hali na tunani sai ɗaya daga cikin bayan wani ƙaton matashi ya zo kusa da shi ya tsaya. Kash, mai sauraro, ma haɗa kashi na gaba don jin ƙarashin wannan labari daga naku Bashir Abdulaziz Bulango a har kullum. Nagode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.